Taskar VOA na wannan makon, hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Nijar ta yi babban kamu, za a ji ko na menene. A jihar Kanon Najeriya kuwa ana ci gaba da muhawara bayan da gwamnatin jihar ta hana wani malami yin wa'azi ko karantarwa. Shin ko ina aka kwana? A wannan makon ne kuma 'yan majalisar dattawan Amurka suka fara zama na yanke hukunci akan shirin tsige tsohon shugaban Amurka Donald Trump karo na biyu. Sannan muna tafe da labarin wani mai gidan haya a ƙasar Kenya wanda ya yi abin a zo a gani wajen taimakawa 'yan hayar shi a wannan lokacin na annobar COVID-19. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Nijar ta yi nasarar kama wasu miyagun ƙwayoyi masu darajar kuɗi sefa miliyan 150. Ƙwayoyin sun haɗa da tabar wiwi da kuma maganin tramadol. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
Miyagun ƙwayoyin da hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar ta samu nasarar sa hannu a kansu sun haɗa da ƙwayar wiwi da nauyinta ya kusa kilogram 100 da kuma wata sabuwar ƙwayar tramadol kimanin 150,000. A jimilce dai kuɗaɗen ƙwayoyin da hukumar ta kama za su iya kai miliyan 150 na saifa.
Wannan kwamfiriman da muka samu, mun saba nuna muku tramadol da muka samu a tele. Abin da ya kamata ku gane, wanga gamin suna kama da juna couverture, amma ba iri ɗaya ba ne, tunda wancan ƙarhin shi bai kai ba dangan nan da muka saba kuɗi muku ko a rana. Wannan ƙarhin shi ya fi wancan ƙarhin. Kenan ɓannar da wancan yake muna ihu da ita. Yanzu gashi nan kuma wanda aka fara kawowa cikin Nijar, na fara karon farko ne da muka samu irin wannan ƙwaya cikin Nijar. Ita yanzu ƙarhinta ta ba wancan, wancan ta ce ba ni wuri.
Bincike dai na kusan makonni 8 a birnin Yamai da kuma yankin Dosso ne ya baiwa hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar ta Nijar tafke mutane huɗu da ke da hannu a cikin wannan lamarin, waɗanda suka bullo da wani sabon salo na fataucin miyagun ƙwayoyi bayan rufe iyakokin Nijar sakamakon cutar corona.
Ta hanyar ruwa ne suke bi da shi, don sai ta shigo da Benin take zawa, ta shigo ta Malanville, ta shigo a Gaya. Don sun canza hanya yanzu. To, kiran da muke yi ga al'umma, surtu na garin Dosso, wanga yaƙi dai ba na 'yan sanda kaɗai ba ne, yaƙi ne da ya shahi kowa. Ya kamata waɗanda suke nan a karkaran nan duk ya kamata a riƙa waye musu kai bisa kan illan wannan ƙwayar kuma da hanyoyin da ake nan ake bi yanzu ana shigowa da ita a ƙasar Nijar.
Ko bayan waɗannan miyagun ƙwayoyin, hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar ta kuma samu nasarar cafke motar da masu fataucin miyagun ƙwayoyin suka yi amfani da ita da kuma wayoyin salula da dama. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda tsohuwar ministar kuɗin ƙasar Ngozi Okonjo-Iweala ke kan hanyar zama mace ta farko kuma 'yar Afirka ta farko da za ta shugabanci ƙungiyar hada-hadar kasuwancin duniya ta WTO. Hakan na zuwa ne bayan da abokiyar hamayyarta ta Koriya ta Kudu ta janye takararta, bayan da kuma Amurka ta sauya adawar da take nunawa ga takarar Iweala. A wata hira da wakiliyar Muryar Amurka Heidi Fitzpatrick, Ngozi Okonjo-Iweala ta ce akwai wasu abubuwa da ƙasashen Afirka ya kamata su yi don ciyar da nahiyar gaba.
What I spoke about became part of
I would say jobs.
Zan iya cewa ayyukan yi, mu kasance yadda in mun kwanta za mu riƙa mafarki kan yadda za mu ƙirƙiro ayyukan yi ga matasa, saboda ayyukan na da yawa. Kamar yadda na faɗa, idan har zuwa shekarar 2030 za mu zama nahiyar da kashi 6 ne kaɗai na mutanenmu masu shekaru 65 zuwa sama, hakan na nufin kashi 94 na yawan mutanenmu za su kasance masu shekarun yin aiki. Don haka, ta yaya za mu iya magance wannan? Samar da ayyukan yi shi ne kan gaba. Abu na gaba shi ne koyon sana'o'in hannu, dukkansu suna da alaƙa da juna. Ta yaya za mu horar da matasanmu? Saboda yanayin ayyukan na canzawa. Akwai fasaha yanzu, ba za mu iya mayar da hannun agogo baya ba. Don haka ya zama dole mu yi tunanin yadda za mu sauya salo mu yi aiki da fasaha Don baiwa matasanmu dama. Abu na uku shine rage talauci da muke fama da shi. A yau akwai kashi 66 na talakawa a Afirka. Zuwa shekarar 2030, idan aka ci gaba da tafiya a haka, to zai kai kashi 90 cikin 100. Zahiri maki 87.7 idan aka hada zai kai zuwa 90.
So we've got to think of how we
Don haka dole mu yi tunani yadda za mu rabayya cin gaban ƙasashenmu, amma ta wata hanya daban, ba wai kawai akan batun ci gaba ba ne, irin ci gaban da ya dace, irin ci gaban da ya ƙunshi samar da ayyuka. A lokacin da nake ministar kuɗi, a koda yaushe ina damuwa kan irin ci gaban da muke da shi. Dole mu inganta yanayinsa, don haka samar da ƙarin ayyukan yi. A Afirka, mata su ne kan gaba a batun juya taro ya koma sisi. Idan ka zagaye ƙasashe, mu ɗauki ƙasa ta Najeriya alal misali. Ƙidayar jama'a da muka yi, mun gano kamfanonin miliyan 32 masu ƙananan sana'o'i, saboda yawancinsu ba a iya yi musu rajista ba. Kashi 50 ko fiye sana'o'i ne na mata, don haka suna nan ƙananan masana'antu har ma da wasu manya ma. Wasu lokuta suna buƙatar ƙwarewa da horo don ciyar da kasuwancinsu gaba, don barin ƙaramin matakin da suke zuwa na gaba. Kuma wasu lokuta suna mataki na tsakiya suna son zuwa babban mataki. Ta yaya za su yi hakan? Ba su shawarwari. Wasu daga cikinsu sun ci gaba amma ba su san yadda za su tafiyar da nasarar tasu ba.
On some of them are very successful but don't know how to manage success.
Har yanzu dai muna Najeriya. A makonnin baya-bayan nan, gwamnatin jihar Kano ta haramta wa Sheikh Abdul Jabbar ci gaba da wa'azi da kuma rufe masallaci da makarantarsa. Gwamnatin dai ta ɗauki wannan matakin ne saboda abin da ta kira kaucewa fitina sakamakon saɓani da ake ta samu da malaman. Baraka Bashir a Kano tana bibiyar lamarin, ga kuma rahotonta.
A makon da ya gabata ne bayan dakatar da Sheikh Abdul Nasiru Kabara daga karatun da yake yi bisa zarginsa da taɓa janibin manzon Allah da ƙaryata wasu sahabbai da ma malaman hadisi a makarantarsa ta Ashabul Kahfi, da kwana guda gwamnatin Kano ta rushe wasu gine-gine da aka fara a filin Mushe da ke unguwar Gwale. Tuni al'ummar gari suka ɗauka cewa an rushe makarantar malamin kamar yadda wasu kafafen yada labarai suka rawaito, ko da yake bincikenmu ya musanta hakan. Dangane da rigimar da ke faruwa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar malaman gwamnatin Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ba da damar gudanar da muƙabala tsakanin Malam Abdul Jabbar da malamai akan taɓa janibin Annabi da sahabbansa bayan ɗaurin talala da ta yi wa shehin malamin.
Sun ya nemi wata buƙata ta musamman, ya ce a masa adalci domin yana so ya yi muƙabala da malamai a jihar Kano, wato a ba da wani yanayi dai wanda zai tattauna irin furcin bakinsa ko kuma ya kare abubuwan da ya faɗa da hujja da sauransu. To kasan kuma mu ma mun bashi amsa domin mun tattauna da malamai cewa ga fa irin ƙalubale da ya jefo. Malamai suka ce alhamdulillahi, dama ai can a ɗaiɗaiku wasu ɗaiɗai da ɗaiɗai sun nemi su zauna da shi, sun yi tanadin hujjojinsu da ya nuna cewa abubuwan da ya faɗa ba haka ba ne, amma ya yi ta zuƙewa. Amma yanzu tun da yake shi ya faɗa da bakinsa, to kaga su dama abin da suke nema kenan.
Koya malamai ke kallon zancen muƙabalar da gwamnati za ta shirya? Farfesa Umar Labdo na Jami'ar Yusuf Maitama Sule ya ce abu ne mai kyau wanda ta haka ne kaɗai za a iya samun nasara tare da kawo ƙarshen rashin daidaito da ake fama da shi.
Dama kuma hukuma ce take ɗaukar nauyin yi domin a samu tsari. Don haka yana iya kawo nasara, yana iya ƙare wannan takaddama kuma a cikin nasara yadda kowa zai gamsu.
Almajiran Sheikh Abdul Jabbar dai na da yaƙinin cewa ɗaurin talalan da aka yi wa shugabansu ba bisa ƙa'ida ba ne, domin a cewarsu yana kare martabar Annabi ne. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Idan muka dawo nan Amurka, shugaba Joe Biden ya ce gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar yin aiki da ƙungiyar haɗin kan Afirka ta AU don ciyar da muradansu gaba akan makoma mai kyau. Shugaba Biden ya faɗi hakan ne a wani saƙo da ya faɗawa mahalarta taron ƙolin AU.
Hello, everyone. I'm honored to send
Barkanku dai baki ɗaya.
Ina farin cikin gabatar muku da fatan alheri na jama'ar Amurka gabanin taron kolin Tarayyar Afirka karo na huɗu.
This past year has shown us interconnected our world is, how our fates are bound up together.
Shekarar da ta gabata ta nuna mana yadda duniyarmu take a haɗe da kuma yadda rayuwarmu ta kasance ɗaya.
That's why my administration's commitment to rebuilding our partnerships around the world, re-engaging international institutions like the African Union.
Wannan shi ne dalilin da ya sa gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancina ta himmatu wajen sake haɓaka ƙawancenmu a duk duniya da sake yin aiki tare da cibiyoyin duniya kamar Tarayyar Afirka.
We must all work together to advance our shared vision of a better future. A future of growing trade and investment that advances prosperity for all our nations.
Dole ne dukkanmu mu yi aiki tare domin cimma burinmu na samun kyakkyawar makoma ta bunƙasa kasuwanci da saka jari wanda ke ciyar da dukkan ƙasashenmu gaba.
A future that advances lives, peace, and security for all our people. A future committed to investing in our democratic institutions and promoting the human rights of all people, women and girls, LGBTQ individuals, people with disabilities, people of every ethnic background, religion, and heritage.
Makomar da za ta inganta zaman lafiya da tsaro ga dukkan 'yan ƙasarmu da kuma 'yan ƙasashenku. Makomar da za ta ƙarfafa dimokuraɗiyyarmu. Inganta cibiyoyi da kare haƙƙin ɗan adam ga dukkan mutane, mata da 'yan mata da 'yan LGBTQ da mutane masu naƙasa da kuma mabiya kowane addini da al'adu domin cimma burinmu.
To reach this future, we also must confront the serious challenges we face. That includes investing more in global health, defeating COVID-19, and working to detect and respond to future health risks, partnering with the African CDC and other institutions to advance health security, raising our climate ambition, ensuring developing nations can mitigate and adapt to climate impacts that are already causing pain, and engaging in sustained diplomacy in connection with the African Union to address conflicts that are costing lives all across the African continent.
Dole ne kuma mu tunkari manyan ƙalubale da muke fuskanta da suka haɗa da bunƙasa ɓangaren kiwon lafiya da kawar da cutar coronavirus da kuma yin aiki tare domin ganowa da tunkarar dukkan sauran ƙalubalen lafiya a gaba da kuma yin ƙawance da Cibiyar Yaƙi da Cututtuka ta Afirka CDC da yaƙi da sauyin yanayi. Mun kuma duƙufa wajen ƙarfafa hulɗar diflomasiyya da Tarayyar Afirka domin magance rikice-rikice da ke laƙume rayuka a nahiyar.
None of this is going to be easy.
Babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da zai zo da sauƙi, amma Amurka a shirye take yanzu domin ta yi aiki da ku cikin mutunta juna.
The United States stands ready now to be your partner in solidarity, support, and mutual respect. We believe in the nations of Africa, the continent-wide spirit of entrepreneurship and innovation.
Mun yi amanna da ƙasashen Afirka, a nahiyar da ke da haziƙan 'yan kasuwa da masu ƙirƙire-ƙirƙire.
Through the challenges ahead, although they're great, there's no doubt that our nation, the African Union, is
Babu tantama cewa al'ummominmu suna da damar cimma burinsu. Ina fata zan iya kasancewa tare da ku a zahiri nan gaba, ina kuma mai miƙa godiya a gare ku.
I can be with you next time in person. Thank you. Thank you. May God bless you all.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku labarai daga wurare daban-daban. Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. 'Yan Democrat da Republican na tsara dabarunsu a yayin da aka fara shari'ar sake tsige tsohon shugaba Donald Trump a karo na biyu. Wakilin Muryar Amurka Steve Redisch ya yi bayani akan muhawarar da ɓangarorin biyu ke yi. Ga rahotonsa.
Mummunar tarzoma a ginin Majalisar Dokokin Amurka a watan jiya ta sa a karon farko a tarihin ƙasar ana yi wa tsohon shugaban ƙasa shari'a a Majalisar Dattawa.
Hear ye, hear ye, hear ye.
An tuhumi Trump da tunzura masu tarzomar.
When you catch somebody in a fraud, you're allowed to go by very different rules.
Bayan ya yi iƙirarin lashe zaɓen 2020 kuma faɗa wa magoya bayansa da su kalubalanci tabbatar da sakamakon zaɓen ga Joe Biden.
The gravest charges ever brought against a president of the United States in American history.
Waɗannan su ne laifuka mafiya muni da aka taɓa gabatarwa kan shugaban Amurka a tarihi. Fiye da mutane 200 aka tuhuma kan tarzomar ta ranar 6 ga watan Janairu, ranar da 'yan majalisa suka ce za ta iya zama mai ƙarfafa gwiwar masu tsatstsauran ra'ayi na cikin gida da kuma cin amanar ofis na shugaban ƙasa.
This cannot be the future of America.
Wannan ba zai zama makomar Amurka ba, bai kamata mu samu shugaban ƙasa da zai tunzura magoya bayansa, su tada hankali ga gwamnati da hukumomi, saboda sun ƙi amincewa da abin da mutane suka zaɓa ba.
We cannot have presidents inciting and mobilizing mob violence against our government and our institutions because they refuse to accept the will of the people.
Ma'aikatar Dakarun Tsaron Ƙasa na Amurka ta ce zuwa tsakiyar watan Maris za ta kashe kusan rabin biliyan 1 na Amurka na ƙarin tsaro a ginin Majalisar Dokokin Amurka Capitol.
tun daga harin 6 ga watan Janairu. A ranar farko ta shari'ar, 'yan Democrat sun gabatar da hujjojinsu na laifin Trump.
We will prove with overwhelming evidence that President Trump is singularly and directly responsible for inciting the assault on the Capitol.
Za mu gabatar da ƙwararan hujjoji cewa Shugaba Trump shi kaɗai ne ke da alhakin tunzura magoya bayansa kai hari kan ginin Capitol. Sun kuma ce dole Trump ya girbi abin da ya shuka, duk da ba shi ne shugaban ƙasa ba yanzu.
Presidents can't
Shugaban ƙasa ba zai ingiza tarzoma a makonninsa na ƙarshe ba, sannan kuma ya tafi ba tare da hukunci ba.
final weeks like nothing happened.
Samun Trump da laifi yana buƙatar ƙuri'a kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar dattawan. Idan duk 'yan majalisar na Democrat su 50 suka zaɓi hakan, akwai buƙatar sanatoci na Republican 17 su ma su zaɓi hakan. Idan an samu Trump da laifi, sai sanatoci su sake kaɗa ƙuri'a akan ko a hana shi sake tsayawa takara. Lauyoyinsa sun ce wannan shine dalilin yunƙurin tsige shi ɗin.
For a great many Americans see this process for exactly what it is: a chance by a group of partisan politicians seeking to eliminate Donald Trump from the American political scene and seeking to disenfranchise 74 million plus American voters and those who dare to share their political beliefs and vision of America.
Amurkawa da yawa suna kallon wannan aiki kamar yadda yake, wata dama da wani ɓangare na 'yan siyasa ya samu yake neman kawar da Donald Trump daga fagen siyasa Amurka da kuma dannewa Amurkawa miliyan 74 da suka zaɓe shi 'yancinsu, waɗanda suka tashi tsaye don bayyana ra'ayinsu ga Amurka. Shari'ar, wacce aka ba da sa'o'i 16 ga kowane ɓangare don ya gabatar da hujjojinsa, za ta ci gaba har zuwa ranar Lahadi.
To muryar Amurka ta bullo da wani shiri na zaƙulo mutanen da suke jagoranci na gari a cikin al'umma. Shiri ne na musamman wanda ke karrama mutanen da ke yin abubuwan a zo a gani don taimakawa juna a lokacin annobar coronavirus. Michael Munene ɗan kasuwa ne kuma mai gidan haya a Kenya. Ya ga irin gwagwarmayar da al'ummar garinsa ta yi a lokacin annobar COVID-19, ya kuma gano hanyoyin taimakawa waɗanda ke haya a gidansa a lokacin mawuyacin halin. Ga labarinsa.
Since I was young, it has been my nature to help those in need and especially those who are close to me.
Tun ina ƙarami, halina ne in taimaka wa mabukata, musamman waɗanda suke kusa da ni.
When we had this coronavirus,
Lokacin da annobar coronavirus ta zo, na ga ya zama dole in taimaka kar in ƙyale su su biya hayar watanni 3.
I found it necessary by letting them for 3 months. What they are supposed to use for the payment of the rent, I told them to use it to buy food and take care for their family.
Kuɗaɗen da ya kamata su yi amfani da su wajen biyan haya, na ce su yi amfani da su domin sayen abinci da kula da iyalansu.
With my business, so the number of customers that I get in a day have reduced to almost to 20%.
Saboda irin kasuwanci na, yanzu haka yawan kwastomomin da nake da su a rana ya ragu da kusan kashi 20 cikin 100.
So this is the effect caused by the coronavirus.
Don haka wannan shine tasirin da coronavirus ta haifar.
But I'm so grateful for being waived for 3 months rent.
Amma ina matuƙar godiya da aka ɗauke min biyan hayar watanni 3.
So with this, with the little that I get, I'll be in a position of buying food and catering for the electricity cost.
Wannan zai bani damar sayen abinci da biyan kuɗin wutar lantarki.
Even me, I felt touched because I thought it's something just small that I did, but to them, they took it as a very big thing that meant a lot in their life and their families.
Ni da kaina abin ya taɓa min zuciya saboda na ɗauka wani ƙaramin abu ne nake aikatawa, amma a wurinsu abu ne babba mai matuƙar ma'ana a rayuwarsu da iyalansu.
And they find that they are part of and they take me as the head of their family.
Sun ɗauke ni a matsayin jagoran gidansu, don haka sun ɗauke ni a matsayin ubansu.
So they took me as their father.
He has enhanced my sense
Ya ƙara sa na ji lallai ni ma ana so na, domin na fahimci cewa lallai muna buƙatar mu zauna tare, mu yi rayuwa a matsayin abokai, sannan mu riƙa kula da juna da kuma tausaya wa juna, musamman a irin wannan lokaci.
I have come to understand as friends, and to take care of each other, and more so to be empathetic to one another, especially in time like this.
The little I find I have done is not enough.
Ina gani sanin abin da na yi bai isa ba, akwai sauran wasu buƙatu da suke buƙatar a magance su.
There are other needs that need to be addressed.
While here, stay with different kinds of people who work in different sectors.
Muna zama da mutane daban-daban da ke aiki a sassa daban-daban, wasu suna noman lambu, wanda a yanzu baya yiwuwa sosai, wasu suna aiki a makarantu, wasu kuma muna aiki ne a kamfanoni masu zaman kansu.
Some work in horticulture, which for now isn't really working. Some work in schools, and some of us work in private.
Wasu daga cikinmu a yanzu muna kan hutun dole, inda wasu kuma suke hutu ba tare da an biya su ba, wanda yake da ɗan wahala saboda muna da iyalai, wasu daga cikinmu kuma dole ne mu samar musu da abin da za su ci.
Some of us for now are on compulsory leave, and others on unpaid leave, which is a bit hard because we have families, some of us, and we have to provide for them.
As role models in my life.
Akwai mutanen da na yi koyi da su a rayuwata, amma uku daga cikinsu sun fi muhimmanci.
But through the three of them are most important. My mom, we are 10 of us in the family, and there is no one time we have ever gone hungry.
Na farko mahaifiyata. Mu 10 ne a gidanmu, kuma babu wani lokaci da muka taɓa zama da yunwa, kuma har ila yau Mun saba a faɗa mana yana da kyau a rayuwa mu kula da wasu.
And also we have used to prayers. For the others. Secondly, there is my brother.
Na biyu akwai ɗan uwana James. Iyayena waɗanda ba su da halin da za su ilmantar da ni, sai ya ɗauki wannan a matsayin nauyi a kansa kuma ya ilmantar da ni. Na uku shine mataimakin shugaban ƙasa William Ruto. Ya fara da babu inda har ya kai halin da yake yanzu. Ya koya mana cewa komai mai iya yiwuwa ne.
If after 3 months
Idan bayan watanni 3 abubuwa suka fara yin muni kuma, ni da kaina tattalin arzikin zai shafe ni. Shin zan iya ci gaba da samar musu da abincin yau da kullum?
With the basic food. The happiest moment in my life.
Abun farin ciki a rayuwata bayan na ce zan ɗauke musu biyan hayar na tsawon watanni 3 a wannan lokaci da kowa ke fuskantar wahalar coronavirus, na ga cewa yanzu suna cikin farin ciki.
Is when I found that nowadays they are very jovial. They appear not
Sun nuna alamun ba su da wasu matsaloli, suna alfahari da jituwa, kuma yanzu sun fara mallakar fili ko filaye.
To yanzu kuma ga wannan saƙon. A ranar Juma'a 5 ga watan nan ne sashen Hausa na Muryar Amurka ya yi rashin wakilin shi a jihohin Adamawa da Taraba, Ibrahim Abdulaziz, a haɗarin mota. Ibrahim Abdulaziz ya kasance ɗaya daga cikin haziƙan ma'aikatan VOA Hausa a Najeriya, kuma mutuwarsa ta girgiza mutane da dama. Tuni dai aka yi jana'izarsa a birnin Yola. Ga rahoton Muhammad Sadiq na Muryar Arewa, wani dandalin watsa labarai ta intanet da marigayin ya kafa.
Mutuwa rigar kowa, lallai duk mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Wannan taron al'umma ne a wajen sallar jana'izar shugaba, abokin zama, haziƙin ɗan jarida, wato marigayi Alhaji Ibrahim Abdulaziz, inda kuma aka kai shi ga makwancinsa da ke unguwar Damare a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa. Ya kasance mutumin kirki abin koyi ga al'umma. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Al'umma da dama sun nuna jimaminsu ga wannan babban bango da ya faɗi a Najeriya. Mahaifiyar Ibrahim Abdulaziz ta nuna alhinin rashin ɗanta da kuma bayyana kyawawan halayensa.
Haka Allah ya ƙaddara. Haka Allah ya ƙaddara. Kuma mun gaisa da safe, kullum zai gaishe ni. Zai je zai ya ce muka gaisa. Da muka gaisa ya ce mini to muna hanyar Bauchi. Za mu tafi Bauchi jiyan ne. Na ce to Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Lokacin da kuma na ji an ce an yi accident, a'a kaza ana zagayawa, na ce Allah ya ji kansa. Abin da na faɗa na ce Allah ya sa ya huta. Kowa da hanyarsa. Kowa da hanyarsa.
Ibrahim Abdulaziz ya yi aiki a kafafen yada labarai da dama ciki da ma wajen ƙasar nan, inda a ko'ina ya je ba a sarrafuwa da shi.
Ba na iyalin nasa ba ne kadai, Na Najeriya ne baki ɗaya. Allah ji kansa da rahama.
Gaskiya rashin Ibrahim Abdulaziz ya bar gibi wanda ba zai cika ba. Mutum ne wanda tsayayye a cikin aikin jarida, kuma wanda ba zai bar komai ba sai ya tabbata ya cimma burinsa a baiwa jama'a abin da suke so su ji ko su gani. Saboda haka wannan gibin gaskiya za a daɗe ba a samu mayar da shi ba. Allah ya ji kanshi da rahama.
Gibin nan zai ainihin toshe, sabili da shine mutum na farko wanda ya fara ce min ka zo in kai ka kafan yaɗa labarai kai aiki a wannan wurin.
Me za ka tuna yau babu Ibrahim Aziz?
Gaskiya babban abin da zan tuna shine Ibrahim Abdulaziz, na yi rashi babban wa a gare ni, kuma na yi rashi ɗan uwa a dukkan ɓangarori da janibi na rayuwa na baki ɗaya. Fata na dai gare shi, Allah ya sada shi da masoyan shi a ranar kiyama, kuma Allah ya karɓi ya sa masoyan shi da ke can, manzon Allah da iyalan gidansa su karɓi bakuncin shi.
Kafin rasuwar Ibrahim Abdulaziz, wakili ne a sashen Hausa na Muryar Amurka a jihohin Adamawa da Taraba. Yana kuma aiki da West African News Pilot, sannan yana aiki da kafar Gotel Communication. Ya kasance mawallafin jaridar Adamawa Times da Voice of Arewa da sauran kafafen yada labarai masu yawa. Allah ya ji kan Ibrahim Abdulaziz, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa shi a gidan aljanna. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muhammad Sadiq, sashin Hausa na Voice of Arewa.
To madalla, jama'a masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.